Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Babban Gida. In masu sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji sun yi sallama da Abdul ta kashe wayar. Ta bi sitirin ɗin wayar da kallo ta ce, auren nan da wata 3, to Allah ya kyauta. Tunda ta tashi da safe take ta ɗan shirye-shiryen zuwan Abdul. Abinci ta haɗa masa kala-kala har ya ɗan faranta ran Mami. Ganin ta fara sakin jiki sai azahar ta gama, don haka ta shiga ɗaki. Toilet ta nufa ta shiga wanka, ta fita ta tarar da Yasmin bata tashi ba daman. Da sauri ta san ta ɗaka mata duka. Ai tayi. Yasmin ta farka a firgice tana duban tayi tsaki. Mutum ya kwan dare yana waya, sannan yanzu ya kwanta yana bacci, wallahi sai kin tashi. Yasmin ta miƙe ta girgiza kai tace, wallahi ki kiyaye ni haɗuwata da ke. Ta ɗan ji daɗi, zama tayi kujerar madubi tana shafa mai. Wata rantsatsiyar kwalliya ta tsinka cikin wata pink colour, komai nata pink ne, tayi kyau sosai. Yasmin ta dube ta da tsananin mamaki tace, ke kuma ina zaki? Ina zani kuwa? Ba inda zani, kwalliyar mai Abdul ce. Okay kawai tace. To masu sauraro, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Oho, kice dai darling yau zai zo kenan. Insha Allahu in kin idar ki zo mu ci abinci, ina falo. Tana fita Yasmin farin ciki ya cika ta ganin Zakiya ta watsar da tunanin komai ta kama Abdul ɗinta. Tana zuwa a falon ta tsotsar juice, sai sallama Zayyad ta ji, don dole ta amsa sallama. Yana shigowa ta miƙe haɗe da watsa mata wani irin banzan kallo ta shiga ɗaki. Bai yi mamaki ba don ya san ya cancanci fiye da haka. Daga wajen tana shiga ɗakin Yasmin ta duba. Mu je mu ci abincin don yunwa nake ji. Je ki, zan taho, za mu yi waya ne da Abdul. Yasmin tana fita ta tarar da Zayya a zaune yana canza caji, tayi murmushi, ta san abin da ya kori aminiyar tata kenan. Yaya Zayya, ina wuni? Lafiya lau Yasmin, ina Ammi? Bari na kira maka ita. Tana ciki, ta faɗa tana shigewa cikin gurin. Ammin tare ta tarar da su Amminta da Farida suka taso. Amin ta ce, a'a ango yau ne a gidan namu? Ya durƙusa ya gaishe da Amin ta ce, yau fa nake cewa za mu je gidanku mu gaida kai, sai ga ka tare da Zainab ɗin taku. Ya girgiza kai, ba tare muke ba. Amin ta ji dariya ta ce, to kuna nan lafiya ko? Lafiya lau. Mami ta dubi Yasmin ta ce, ke kawo masa lemo ko. Yasmin ta shiga kicin, wayar Zakiya ta fara ƙara, tana ɗagawa ta langa lambar gwarzonta Abdul. Murmushi tayi ta ɗaga wayar. Hello my mas. Gimbiya, ina waje? Ina waje. To Sadauki, gani nan zuwa. Ta kashe wayar, ta ɗau gyale ta fita. A falo ta tarar da Ammin suna zancen yadda suka ga Zayyad ya rame. Angon da aka sani da yin ƙiba da murjewa, amma shi kwana 3 kacal ya rame. Ita dai Zakiya tace sai ya jiyo, ta fice abinta. Tana isa bakin gate ta hange shi zai shiga motarsa, harara ta sakar zabga masa ta wuce. Zayyad ya gyaɗa kansa, zuciyarsa cike da zargin rashin adalcin da yayi mata. Ya sani idan ma ya riga ya gina soyayyarsa, to yanzu kam ya ka da kansa ya rusa ta. Bai taɓa nadama ba a rayuwarsa ba kamar yadda yanzu yake ciki, banda yana gudun bikin bakin mahaifiyarsa da ruwan da iska, mutum da aljan bai hana shi auren ta ba, sai dai wani ƙudurin na Ubangiji. Tana shiga ta ga Abdul, suka haɗa ido, murmushi ya saka ita ma ta mayar masa. Bismillah, mu shiga sitting room yanzu, ai ka zama ɗan gida. To ranki ya daɗe, ai ba inda sai umarnin Gimbiya. Haka aka ce. Ta fita tana karkace kai tana masa wani irin ƙayataccen murmushi. Haka suka jero gwanin ban sha'awa suna tafiya ya bi su da kallo. Wani irin takaici ya turnuƙe ya lulluɓe shi. Tabbas ya san Zakiya a ransa Abdul zata aura shima, amma ya san yafi Abdul ɗin komai, duk shima Abdul ɗin ba baya ba ne wajen kyau. Har sun wuce Zakiya ta ce, Abdul, muje ka gaishe da yayana. Suka isa wajen, yana ganin su ya ja kamar ya san abin da suke zo ya firgici motarsa ya ja da baya da gudu. Zakiya ta taɓa baki tace, kai ka jiyo. An karɓo kuɗin Zakiya ta kamar yadda minista an kawo kuɗin Zakiya kamar yadda minista yayi alƙawari, har da sadaki. Aka kawo naira miliyan 1, kuɗin aure miliyan 1 har da lefe za a haɗo. Sai minista ya ce lefen sai nan da a bari sai an sa rana. Don haka sai daga baya za a kawo. Duk wani ya ji wani labari sai ya ce Zakiya ma ta cancanta Abinda yafi haka saboda tsananin kyan da Allah ya hore mata. Zayyan yana zaune a falon sa, fuskar sa a murtuke ya sha kunu saboda labarin kuɗin auren da ya ji an kawo wa na Zakiya. Zainab ce ta shiga falon ta sha ado da wasu damɗaɗɗen kaya, tunda ta zo gidan take fama yaƙi da zuciyarta amma ta kasa samun galaba akan kansa. Hannunta ɗauke da lemon pin alaf cup, zaune dab da shi tana faɗin, "Angon Zee, sannu da zuwa." Wani kallo ya watsa mata sannan yayi tsaki don ya tsanarta ƙarara buƙarsa a zuciya. Ga lemo sweetheart, ke ki saurare ni, me kike ji ko ina dalilin a yi min mace daga shegen naci? Ni dai wallahi da a jinsin mata Allah yayi ni da an ga yanga da jan aji da kuma jan aji. Ya miƙe yana shigewa ɗaki ya kuma danno ƙofar da key ɗin, ya san halinta shegen naci. Ƙarfe 3 na dare sannan ya kasa bacci, sai juyi yake akan gado duk da nafilolin da yayi. Ya ɗauki wayarsa yayi pinning ɗin number ɓoye ya kira layin Zakiya, abin mamaki sai ce masa akayi layin busy yake. Tsaki ya watsa, tana can tana soyayyar ta, shi har shi da ɗacin zuciya. To wai ya take ne? Haka dai take, Allah ya sa mu dace. Ganin Alhaji Zuwai a zaune, Momi Hajara ce kanta a ƙasa, idonta na zubar da hawaye, tana sake roƙon Alhaji akan ya roƙa mata mijinta yayi mata afuwa ta koma ɗakinta, ba zata sake kwatankwacin irin laifin da ta aikata ba. Alhaji ya daɗe yana nazarin sannan ya ce ta je za su yi magana da Abdul ɗin, da Alhaji Auwalu ɗin. Zai neme ta don ta ji me suka yi. Ya miƙe tana sake godiya tamkar dai ta saduda da gaske. Ta shiga falonta. Umma Zee tana ganin ta tace, "Yaya dai ina manyan mata iyayen ƙanana, Allah ya sa dai a dace." Ta taɓa baki tace, "Barni da tsohon nan, wai sai sun tattauna da ɗan nasa, lallaɓe su nake yi dawo da ni karon kuwa idan aka dawo da ni wallahi ko ruwa da ƙarfi na zan dawo, sai na addabi kowa a gidan nan." Suka haɗa hannu suka tafi hanci da ƴan shegewa. Umma Zee tace, "Ni kuwa ina labarin Zakiya ɗiyarki?" Tace, "Ke dai bari, ai sai ta fashe wannan kuwa zai ji abin da ya faru." Tayi tsaki, shegen kenan. Hajara ta taɓa baki tace, "Wai ya sani?" Saboda bata son asirin ɗanta ya tonu. Kai jama'a, wai ina za mu kai kanmu ne? An ce fa ka ƙi naka duniya ta so shi, amma yanzu jama'a idon su ya rufe, kowa nasa kawai yake so. In dai ba ɗanka ɗinka ba ka san kowa ba da ka dai ta son ƴan wata bala'in da abin kunya ya zo mata, amma tana ƙin naka haka ya same ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa ya ce idan imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa. Ni na kishingiɗa da take al'adar ɗan kishiyata tun yana cikin cikin uwarsa bai ma zo duniya ba take tsanar masa, take kuma janyo masa jafa'i kala-kala, bata tunanin ita ma tana da ɗan. Allah ya sa dai mu dace, amin. Umman Zee tace, "Ni kuwa manyan mata, ya maganar Zakiya? Kina da jin zunzurutun kuɗin miliyan 2 aka kawo mata nata aure? Oho, to ai ba sai ayi auren mu gani ba." Suka tuntsire da dariya, wani irin dariya, kai duniya ina zaki da mu? Zakiya kwance akan gado kanta ne yake matuƙar sarawa, ta fara dalilin da yasa tun aka saka ranar aurenta gabanta yake faɗuwa. Ko haka kowa ma yake tambayar kanta yiwa kanta kenan. Ta san dai tana ƙaunar auren Abdul saboda ko ta ina bashi da makusa. Fargaba ɗaya take yi yadda zai riske ta a matsayin bazawara, wacce irin namiji ya daɗa kusanta, wacce amsa zata bashi a lokacin da ya ƙalubalance ta. Babu, nima nace babu. Wasu hawaye suka shiga zararo mata a gaba ya shiga ɗaukan uku-uku. Daidai lokacin da Zulaiha Yasmin suka shigo, zama suka yi jikinsu babu ƙwari saboda tarar da ƴar uwar tasu da suka yi da wani irin yanayi. Gefe ɗaya suka zauna, Yasmin tayi tagumi kawai ta tsaya tana kallon ta, ta ma rasa me zata ce mata. Zulaiha ce tayi ƙarfin hali ta durƙusa, "Gaskiya Zakiya, wannan abin da take Tsaya kwanan nan yana da damuna, wai don Allah me yayi zafi haka? Ke da ya kamata mu fuskanci abinda yake gaban mu kwanan nan auren mu, amma sai dinga saka ran kanki a wani yanayi. Wai me yake ta faruwa ne? Ko Abdul ɗin ne ba kya so yanzu kin fi son Zayyad? Don na ga tunda aka yi auren ki kike cikin wannan yanayi. A gaskiya kin canza layi, don kuwa wallahi ko ya yaƙe miki kina son maso wani. Da sauri ta ɗaga kai tana duban su. Yasmin tayi tsaki ta dube, don Allah yadda kika rame shi yasa can suna holewarsu da amaryarsa. Haba Zakiya, idan ma bala in banda ma zuciya zuciya ce, me zaki da wannan mutum da ya fito da tsutsan Momi Hajara? Kai haba, don Allah ku saurara min, na gaya muku son sa nake yi, bana son sa nake ba, don a yanzu duk duniya ba mutumin da na ƙi sama da shi. Ina ƙin sa fiye da zaton mai zato, ba damuwa ta bace shi. Zulaiha cike da mamaki ta zo tana duban ta. Kin san kina ƙin sa fa kika ce, me yayi miki? Ba abin da ya min, kawai ƙiyayya ta sa a cikin zuciyarta. Yasmin farin ciki ya cika ta saboda abin da ta faɗa, ta daɗa addu'a kenan Allah ya cire aminiyar tata son wannan Zayyad ɗin. Ita kuwa Zulaiha matuƙar razana tayi da jin wannan baƙin al'amari, tace Allah ya kyauta. Kin ga Yasmin, mu shiga da zumunci sanar da ita saƙon su Ammi, mun tarar da ita a haka har mun mance. Ta dube su Ammin tace cewa suka yi Abba Muhammad ya ce gobe mu shirya mu raka ki Bauchi, mu je muyi sati, idan ya so sai ki dawo ayi bikin a nan. Gabanta ya faɗi amma sai ta basar tace Allah ya kai mu. Yasmin tace idan gobe za mu tafi ai kuwa da an fitar da ankon saboda friend ɗinki na can. Tace haba dai, labari sai nan da wata 2, tunda a Bauchi ko a nan sauran kwana 2 ne, ai an fitar da ankon. Suka ce shikenan. Nan da suka fara haɗa kayayyakin, musamman su basu taɓa zuwa Bauchi ba. Bauchi Yakub. Tun daga harabar gidan su Zulaiha suka san ana ji da Zakiya cikin gidan masarautar Bauchi saboda yadda barorin gidan suke ta gaisar gaisuwa haɗe da furucin gurin uwar gidan tasu Zakiya. A kishingiɗe kan hakimi kujera suka tarar da Fulani ana kewaye da matasa, da alama tana jin sarauta. Tana ganin su ta saki fara'a, tana murmushi, tana saka rai. Mutanen Kano, barkanku da sauka. Suka durƙusa gaba ɗaya suna gaishe ta. Tace ya mutanen gidan, kowa lafiya? Suna gaishe ki. Ina amsawa. Ke kuma daga sati 2 shine kika je kika yi zaman ki tun mai martaba na magana har ya haƙura ya ce ki gudu gidanku. Murmushi tayi ta sunkuyar da kanta. Ai abban naku ya zo shekaran jiya da maneman auren ki, Allah dai ya kashe ya bawa Abdul, haka mai martaba ya ce. Ita dai dariya take. Fulani tace ni na ga kin rame sai wani uban fari da kika yi. Zulaiha tace Kano ne ya ƙara mata haske, kin san ruwansa yafi na Bauchi kyau. Haka fa lallai, amma kin son kanki ruwa gangare, ai sai Bauchi, kar ki manta fa ana ruwan Yankari yake. Suka yi dariya gaba ɗaya. Fulani tace sai kuje can ɗakin ku ku huta, na san an share. Suka miƙe gaba ɗaya suka nufi ɗakin Zakiya. Kowanne awa 2 suka yi da zuwa Abdul ya bayyana ƙofar gidan, ya kira wayarta ya gaya mata. Miƙewa tayi ta isa gaban mirror ta mitsitstsika foda a fuskar ta, ta gyara ɗaurin ɗankwali, wai shi an cuci samari. Sai dai ita da gaske gashin nata ne, ba cutar tayi ba. Ku zo muje, Abdul ya zo yana sitting room. Yasmin tace manya kenan har an iso, kai gaskiya Abdul mayen ki ne. Zulaiha tace cap, ai cewa ya son ranki ki ji kin abinda za su zo miki gani. Ficewa tayi tana sa kunzo wanda dai na san bata basu amsa, musamman Yasmin. A zaune ta gan shi ya ci galila baƙa, yayi kyau sosai, kasancewar ɗan fari-fari ne. Yana ganin ta ya miƙe yana sosa ƙeya. Mai gyal. Murmushi tayi ta zama haɗe da zama kan kujera, ya kalle ta yana rausayar da kai. Mai gyal kenan. Allah ya kai mu ranar da zan kawar da wannan kunyar taki. Dam gabanta ya faɗi, da gaske ne ranar zata zo? Tunanin da take yi kenan a ranta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurari.